Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwa muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A fusace mom ta hayyaƙo wa Daddy da cewa, "Wa Alhaji, me haka? Yarinya ta zo mana har gida saboda tsabar rashin kunya tana ƙoƙarin." Katse ta yi shi ma a fusace ya ce, "Haba Ramlat. Wai ke me yasa son kanki yayi miki yawa ne? Ke irin naki adalcin kenan? Me yasa a har kullun naki ba shi da laifi sai na wani ne mai laifi? Da abin da kuke na jima tsaye ina jin ku. Wato shi ɗanki ba shi da laifi sai na wani ko? Ke irin naki adalcin kenan ko? Wallahi Alhaji, ita ce tsinanniya kuma ita zan ciwa uba, domin ita ce ta biyo shi har inda yake, take kuma ƙoƙarin lalata shi, ko na ce ma ta gama lalata shi. Yaron da a baya ko mace baya kallo, amma saboda ita." Da sauri Dad ya ce, "Hajiya Ramlat, wace irin kalamai kike haka?" Sai na faɗa ɗin, tsinanniya 'yar karuwa. Dad ya girgiza kai cikin ɓacin rai ya wuce ɓangaren shi yana Allah ya yi wadare da halin matar tashi. Sauri kawai take yi tana kuka a hankali yayin da take jin zuciyarta kamar za ta fashe saboda tsananin ɓacin rai. Binta yake shi ma yana ta roƙonta, amma sam ta ƙi sauraron shi. Kuka kawai take yi har tana shiɗewa. "Baby, ki yi haƙuri. Da abin da mom ta yi miki laifina ne, dan na manta mom za ta iya yin komai akan abin da ba ta so. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yafe min." Ya faɗa mata cikin tsananin sanyin murya. Cikin kuka ta ɗaga mishi kai har lokacin tafiya suke yi. "Ka san mom ɗinka ba ta so na amma." Sai ta kasa ƙarasa magana ta kuma fashewa da kuka sosai. Shi ma kamar yayi kukan ya ce, "Baby, please, sorry. Ki tsaya na ɗauko mota na kai ki gida." Kai ta girgiza mishi tana share fuskarta da niƙab ɗinta. Sannan tana cikin haka mai Napep ya zo wucewa. Nan ta tsayar da shi, ko jiran maganar shi bata sake yi ba, ta faɗa cikin adaidaitan ta ci gaba da kukanta. Har ta isa gida tana kukan da ta kasa dannewa. Tana shiga ta samu su Binta suna ta wankin kayan su. Bata ce musu komai ba, ta shige ɗaki ta ci gaba da kukanta. Khalil kam gidan su Amir yayi shigewarsa, bai koma gida ba sai wajen 9 na dare. Shi ma dan ya ɗauki wayar shi ne. A falo ya samu mom da zai zaune. Fuskar shi a ɗaure ya zo ya ɗauki wayar shi da ke kan center table ya hanyar ɓangaren shi. Mom ta bi shi da harara tana faɗin, "Mara hankali kawai. Wallahi watan da zan ci ubanka ne a gidan nan ya kama in har baka bi umarni na ba." Mom ta faɗa cike da jin haushinsa. Dan jiyowa ya kalle ta kafin ya ce, "Mom, ba fa dole ne na zauna a cikin gidan nan ba. Tunda yanzu na gane ba ƙaunar gani na kike yi ba. Kin fi fifita farin cikin wasu akan nawa. Sai na bar miki gidan gaba ɗaya ki sha iska. Babu inda za ka dan ubanka, muna nan tare ni da kai. Yadda muka fara sai mun gama. Ba son farin ciki na kake yi ba, sakare kawai." Bai tsaya ba ta wata amsar ba ya wuce ya barta tana zazzaga masifa ita kaɗai. A cikin sati 3 Saudat ta ɗauke wa Khalil wuta ɗib, ko wayar shi ta daina ɗauka. Duk da cewa ba fushi take da shi ba, ta yi hakan ne kawai don ya gane ta jawo shin abin da maman shi ta yi mishi. Ga shirin biki da ya yi nisa sosai, ta ko'ina ana shirin kawo lefe. Mom ce tare da Lubna da Khalil sai Jalila zaune a falon. Mom ta tsira wa manyan akwatunan guda 12 ido da ke cike tab da kaya masu kyau da tsadar gaske. Wanda kaf zaɓin Khalil da Lubna ne don tare suka yi odar su daga expensive online shop. Duk inda ran Mom da Jalila ya yi dubu to ya ɓaci ganin uban dukiyar da aka zuba akan wannan yarinyar 'yar matsiyata. Mom ta sake kallon kayan, wani sabon ɓacin rai ya sake kama ta, sannan ta ce, "Ni ba tukunna ba wannan ba. Wannan uban kayan ina wannan yarinyar za ta kai su? Idan ma aka kai musu, uban me za su kawo mana? Su zuba mana a ɗaki." "Ke ma kya faɗa dai Mom, wannan kaya kamar za a kai wa 'yar shugaban ƙasa." Jalila ta faɗa tana taɓe baki. "To yanzu Mom, sabida Allah wannan kayan a wajenmu nawa suke?" Lubna ta faɗa a nitse. "Ki ai baki da hankali bare tunani, baki san abin da kike yi ba. Jalila, tashi ki raba mini kayan nan gida biyar, kuma duk wanda ya sake magana cikin ku sai na ci uban shi, sakarkaru kawai."
Jalila ta saki murmushin jin daɗi tare da miƙewa ta fara raba kayan.
Akwatuna biyu aka cika da kayan da aka raba. Mom ta yamutsa fuska domin ba haka ta so ba. Sannan ta kalli Khalil wanda bakin ciki da takaici ya hana shi magana ta ce, "Wannan su ne kayan da kawunka idan sun zo za ka nuna musu kayan da aka haɗa. Wannan ragowar kuma za a adana su don ni ba na son almubazzaranci." Lubna ta miƙe a fusace tare da dukan kujerar da take zaune cikin tsananin takaici. Ta ce, "Haba, haba mom, wannan cin zarafin ya yi yawa. Me yasa kike abin da kika ga dama ne kuma babu mai yi miki magana?" Bata ƙarasa maganar ba mom ta miƙe tsaye tare da ɗauke ta da mari mai zafi cikin tsananin ɓacin rai ita ma ta ce, "Saboda ni uwarku ce, babu uban wanda ya mini wahalar ku. Tsabar baki da mutunci da rashin sanin darajar dukiya. Wannan uban kayan za a kai wa 'yar mutsiyata. Idan mun kai musu mu uban me za su kawo mana? Ko an faɗa miki suna da arzikin da za su saka mana kaya ne masu kyau? Ki shiga hankalinki fa." Ta ƙarasa magana tana dungure mata kai. Wani ihu Lubna ta fasa cikin tsananin takaici da haushin abin da mom ta yi mata. Ta hanyar bedroom ɗinta tana kuka sosai. Khalil kuwa duk ɓacin rai da haushi ya tattare yana tattare da shi. A yau ba don mom mahaifiyar shi bace da ya nuna mata iyakar shi. Shi ma rai a ɓace ya miƙe ya bar falon ba tare da ya ce komai ba. Ta bi bayan shi da kallon harara sannan ta kalli Jalila da ke haɗe kayan ta ce, "Idan kin gama ki kai mini wannan gidanki, wancan kuma ki kira su Shema'u su shigar da shi ɓangaren daɗin ku. Ni yanzu zan fita zan kuma jima ban dawo ba." Ta faɗa tana ɗaukar jakarta da mayafinta. "To a dawo lafiya, sai mun yi wa kenan ko? Oke, babu laifi, a gaishe da Aiman. ‘Yan iskan yara da ba san darajar dukiya ba. Za su ci ubansu in dai ni ce na haife su." Ta faɗa cikin mita tana ƙoƙarin barin falon. Amir ya numfasa ya kalli Khalil ɗin cikin tausayawa don ya lura da damuwar da ke cin Khalil ɗin. Duba da yadda duk ya faɗa ya rame har wani duhu ya saboda rashin kwanciyar hankali daga mom ɗin shi. Ya ce, "Kar ka damu abokina, su daman iyaye haka suke, domin mu ba abin da suke so don mu samu rabauta gobe kiyama. Tunda hakan take so, ka rabu da ita, daga baya sai ka siyo mata wasu kayan ka kai mata. Shikenan dai ko?" Khalil da ke tsaye jikin motar shi cikin bacin rai yana ta wani irin huci ya ce, "Yanzu shikenan sai abin da mom ta ga dama shi za a yi? Shi za a yi mana Khalil, uwa ce fa. Dole a lallaɓa a yi abin nan, idan kuwa an ƙi duk abin da ta yi fato dole ne a haƙura." "Gaskiya mom duk wani so da ƙauna da take muni ba na gaskiya ba ne ashe." "Kai ba a yi wa iyaye haka Khalil. Kai sanin kanka ka san mom tana son ka. Duk abin da take maka son zuciya ne kawai yasa take yi. Kawai ka share. Ya maganar shirye-shiryen?" Tsaki ya ja tare da taɓe fuska sannan ya ce, "Ina wani shirye-shirye? Ni fa gaba ɗaya Allah Allah kawai nake in ga Saudat a matsayin matata. Shine hankali na zai kwanta. Insha Allah Saudat sai ta zama matarka," Amir ya faɗa yana dariya. "Maganar gida ne dama, ni ina ganin kawai tunda ba a nan za mu zauna ba, kawai zan faɗa mata ba sai sun wahalar da kansu wajen furnitures ba. Bayan bikin ma insha Allah gidansu mun yi magana da injiniyan da yake yi wa Dad gini, za a gyara na Saudat ɗin. Tunda a yanzu idan na ce za a yi hakan to mahaifiyarsu ba za ta yarda ba." "Good my guy, kuma wallahi ka kyauta, amma fa ka san ya kamata ku nemi gidan da za ku dinga zama idan kuna gari. Ko ya ka gani?" Ɗan jim ya kafin ya ce, "Haka dai, zan yi tunani. Gaskiya dai ya kamata. Yanzu mu je ka ɗan huta daga ciki don na ga har yanzu tururi kake." Agogon hannun shi ya kalla ya kuma jan wani tsaki sannan ya ce, "Kai, time ɗin magariba fa yayi. Sallah kawai zan yi na wuce, na san Dad ya dawo tunda ita ma har yanzu idan na kira ta sai ta ga dama take ɗauka. Ni wallahi Allah ya isa na, so ya cuce ni. Dan Allah duba ni ka ga yanda na wani zama mahaukaci." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Amir kuwa dariya ya tare da cewa, "Ai gaskiya soyayya ta cuce ka. Wallahi dariya kake ba ni, duk ka wani fita hayyacinka." Ya ƙarasa faɗa yana dariya. "Ba dole ba, uwa ta sako ni a gaba, budurwa ita ma ta sako ni a gaba." Wata dariyar ya kuma yi sannan suka wuce. Gidan su Saudat kuwa abubuwa duk sun fara caɓe musu, kullum cikin faɗi tashin abubuwan sayayyar kayayyakin da suke yi, yayin da dangin uwa da uba suka yi musu halacci. Dan dangin uban Saudat sun ɗauki nauyin kayan ɗaki, yayin da dangin Umma duk da cewa abin duk ɗaya ne, dangi ɗaya ne, amma su ma suna yin nasu ƙoƙarin na kayan kicin.
Yanzu haka har an ba da kuɗin su kayan gado wajen kafinta. Duk da cewa kayan ba wasu masu tsada ba ne, amma hakan su Umma ke ta murna domin
Suna zaune a tsakar gida bayan sallar isha'i, suna ɗan lissafin abubuwan da suka yi saura. Wayar ta ta ringing, kallon wayar ta da gefen idonta, ta ga mai kiran sai ta ɗan ja numfashi saboda wani irin kewarsa da ke cinta, amma sai ta basar tare da ci gaba da kallon Binta da ke durƙushe tana rubuta abin da Umma ke lissafo mata da babu. Tsinkewa ta yi aka sake kira, nan ma banza ta da kiran har sai da Umma ta kalli wayar tare da kallon Saudat ɗin da ba kamar ita ake kira ba. Har za ta yi magana sai kuma ta shiru. Sake kiran aka yi a karo na uku. Salma ce ta ce, "Anti Saudat, wayar ki fa." "Ta fi ki kunne ne? Ai tun daga wayar a gabanta tana kallo ta share." Umma ta faɗa tana kallon Saudat ɗin. "Umma, ban san lambar ba fa," ta faɗa tana turo ƙaramin bakinta. "Ko baka san lamba ba, idan aka kira sau ɗaya sau biyu, ai ka ɗaga ka ji mai kiran ko?" "Umma, tun da kuka ga bata taɓa ba ta san lambar, maybe ma yaya Khalil ne. Dan na ga sallamar yaro ne yasa Binta bata karasa maganar ba. Yana daga bakin ƙofa ya ce, "Ana sallama da Saudat," in ji Khalil. "Ka je ka ce bata." Za ta faɗa a rizke Umma ta bige mata baki tare da cewa, "Ka je ka ce tana zuwa. Salma, kai mishi abin zama kin ji?" Umma ta ƙarasa faɗa tana kallon Salma. Baki Saudat ɗin ta sake turowa tare da juya baya. Umma ta ce, "Ki dai ba a hankali, wannan shegen masifar taki da jin haushin nan dole ki rage, in ba haka ba kuma wallahi bar ganin yaron nan na son ki. Namiji ka bi shi maya ta Allah ta kasance." "Umma, aiki saka Malam Sule mai almajirai ya mata rubutu, dan wannan zuciyar ta dole a sama mata ayar Allah da za ta dinga sanyaya mata ita." Wanda ta faɗa tana dariya. Shiru Umma ta yi bata ce komai ba har Salma ta shigo ta ce, "Umma yana gaishe ki. Anti Sauda, kin ga yanda ya rame kuwa? Allah sarki, ko ba shi da lafiya ne?" Ta faɗa cikin tausayawa. Gaban Saudan ne ya dan fada, amma a fili sai ta daka wa Salma rana tare da miƙewa ta shiga ɗakin su. Hijab ta saka tare da fesa turare, ko fuskar ta bata kalla ba ta fito tana wani hahhaɗa rai. Zaune ta same shi a ɗan soron nasu, ya haɗa kanshi da gwiwa ya yi shiru. Yana sanye da riga da wando, ya yi masifar kyau, kanshi babu hula. Daga wajen da ta saba zama ta zauna tare da yin sallama cikin ƙaramar muryar da ita kaɗai ta ji kayarta. Ta yi shiru tare da yin ƙasa da kanta. Ɗago kai ya zuba mata idanuwa yana kallonta cikin wani irin shauƙi da kewar jimawar da ya yi. Bai sa ta a idon shi ba. "Baby, na yini?" ya faɗa a sanyaye. Ɗago da nata idanuwan ta sai cikin nashi. Wani irin tausayi da sabuwar ƙaunar shi ta ji. Haushin kanta ta ji da ta ɗora mishi laifin da idan ya san hakan za ta faru ba zai bari ba. Ji ta idanuwanta na ƙoƙarin kawo ruwa. Sai ta ce, "Ka yi haƙuri," ta faɗa tana sauke idanuwanta ƙasa. "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah." Kallon shi ta sake yi tare da sakar mishi murmushi sannan ta ce, "Shikenan." Shiru suka ɗan yi na wasu daƙiƙu, kowanne zuciyar shi na bugawa. A nitse numfashinsu na fita a hankali cike da ƙauna. Idanun shi tara kanta, ita kuma nata idanun a ƙasa yake. Sai lokaci-lokaci takan saci kallon shi. Yanke shirin ta yi da faɗin, "Sai da safe," ta faɗa tana kallon idanuwan shi. "Ki yi haƙuri baby, har yanzu kina fushi ko?" "A'a," ta faɗa mishi a taƙaice tana wasa da gefen hijabinta. No boy, no baby, amma saboda me yasa ba kya ɗaukan kirana? Na san mom ta yi miki ba daidai ba, please ki yafe mata." Ya faɗa mata muryar shi a hankali. Ɗan numfashi ta sauke tare da danne lips ɗinta na ƙasa sannan ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Shikenan baby. Me za ki faɗa min ne na ga kina ɗagowa kina kallo na?" Ya faɗa mata shi ma cikin sanyin murya tare da juyawa sosai yana kallon ta. Shiru ta yi kamar tana tunanin abin da za ta ce kafin nan ta sake sauke numfashi sannan ta ce, "Da ban yi watsi da maganar ummata ba, da na san hakan ba zai faru ba. Na ƙi bin umarninta, na zaɓi son zuciyata da haƙƙin son da nake maka. Na saba abin da Umma ta faɗa mini. Alhakin ummata ne ya sa mom ɗinka ta yi mini sharri akan abin da ban yi ba. But duk da haka dai zuciyata bata bar son ka ba. Duk da abin da ya faru zuciyata bata bar ni na ji haushin ka ba. A kullum nakan yi kokawa da zuciyata akan son ta ji muryarka.
Amma nakan hana ta don ka gane cewa na ji ciwo da zafin abin da ya faru. Ina son ka Ibrahim da gaba ɗaya zuciyata. Ta ƙara faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai dai idanuwanta tab suke da hawaye. Ina son ki Saudat, ya amsa mata murya a hankali. Wani murmushin takaici ta saki, hawayen da ke idanuwanta ya sauko kumatunta ba tare da ta share su ba ta ce, amma ka san ba zan taɓa samun farin ciki ba saboda mom ɗinka ba ta so na. Da sauri Khalil ya ce, no, insha Allahu za mu kasance cikin farin ciki, ya faɗa mata. Girgiza kai ta cike da takaicin rashin samun soyayya daga wajen mahaifiyar wanda son shi ke karuwa a kowace daƙiƙa ta rayuwarta. Ta share hawayen da suke sake zubo mata ta ce, amma ka san har abada babu wani farin ciki ko jin daɗi da za mu samu a rayuwar aurenmu. Tunda dai ta tsane ni, ni zan ba zuciyata haƙuri. Ta faɗa mishi tana ɗan siririn kuka. Saudat, dan Allah kar ki rabu da ni. Kin ce kina so na kuma za ki rabu da ni saboda mom ɗina ba ta so na. Saboda mom ɗina ba ta son ki. Ki yi haƙuri ki yafe mata. Ya faɗa cikin tashin hankali. Cikin kukan da ya ci ƙarfinta ta ce, ina son ka Khalil, ina son ka da dukkan zuciyata. Ina da burin shimfiɗa rayuwa tare da kai don na san kai ne farin ciki na. Amma ka yi haƙuri, dole laifin uwa ya shafi ɗanta. Mahaifiya ta wuce wasan da za ka yi abin da ba ta so. Ba ni da farin cikin da ya wuce na gan mu tare. Amma tun da wannan lamarin ya shafi uwa, dole mu rabu, domin ko hakan ya faru babu wata riba da za mu samu. Haba Saudat, kar ki ce haka, idan mun yi aure sai kin ga dama mom za ta ganki. Zan ɗauke ki mu tafi can Lagos ta yadda ba za ta gan mu tare ba ma. Idan kin zo kina wajen Umma, dan Allah kar ki muna haka. Sai da abu ya zo ƙarshe, ya faɗa kamar zai fasa ihu yana durƙusawa a gabanta. Please ka tashi, ta faɗa cikin kuka. Ki yi haƙuri, ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. Ya faɗa yana ƙoƙarin tashi daga sunkuyen da ya share hawayenta ta tare da cewa shikenan ka tashi. Ta faɗa tana ƙoƙarin mayar da kukanta. Sai da ya ga ta bar kukan sannan ya koma wajen zamansa. Ba su yi wata hira ba, ya mata sallama ya tafi. To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.